Abubuwa guda huɗu ne Allah ya yi umarninsu ga Annabi Muhammad. Abubuwa guda huɗu a yi ta wannan aya. Na ɗaya, Allah maɗaukaki ya ce masa fali zalika fad'u, a kan wancan sharaɗi sai ka yi da'awa. A kan wancan sharaɗi sai ka yi da'awa. Saboda ka abu na farko da Allah ya umarni ga Annabi Muhammad shine kiran mutane, domin abin da ake cewa da'awa shine kiran mutane zuwa ga addinin Allah. Kaga abu na farko da Allah ya gaya ma annabi shine da'awa. Wannan ayar tana daga cikin ayoyi waɗanda suke tabbatar maka da hukuncin da'awa, hukuncin wa'azi. Menene hukuncin wa'azi? Sai ka ce wajibi ne. Ya aka ya zama wajibi? Saboda Allah ya yi umarninsa ga Annabi Muhammad. Idan aka ce fad'u, ka kira, kaga wannan umarni ake wa manzon Allah. To amma ba wai kiran kaɗai ba ne. Abinda za mu lura da yadda Allah ya tsara wannan magana, ba wai da'awar kaɗai ce muhimmi ba, sai da Allah ya yi mata sharaɗi. Ai ya ce fali zalika fadu'u, domin wancan sharaɗi sai ka yi kira, domin wancan sharaɗi sai ka yi da'awa. Kaga kenan akwai sharaɗi, akwai sharaɗi. Don haka kuma ko da a tsarin larabci ma, idan za ka dubi tsarin larabci, ana cewa taqdimul ma'mul yadullu alal ihtimami bihi. Idan aka gaggauta magana maimakon a jinkirta, to yana gwada cewar magana tana da muhimmanci. Asali Allah zai ce fad'u lizalika, amma sai Allah ya juya magana, falizalika fad'u. Allah ya samu gane. Wannan a tsari na larabci shine taqdimul ma'mul. Maimakon fad'u, ka kira, ka kira mutane, sai Allah ya ce falizalika fad'u. Kaga sai da ya fara gabatar da sharadi kafin ya ce annabi ya kira mutane. Kuma ya riga ya faɗa falizalika, don wancan, kaga ya faɗi ma sharaɗin. Saboda ka in ka dubi ayoyin yanda Allah ya jera su, za ka gane sharaɗin. Wato Allah ya ce ma Annabi Muhammad ka kira mutane amma akan wancan sharaɗi. Kuma saboda muhimmancin sharaɗin sai da Allah ya gabatar da shi kafin ma ya ce ma annabi ya kira mutane. Don haka idan ba za a cika wannan sharaɗin ba, kamar Allah yana cewa kar ka kira kowa. In ko za a cika to ka kiyaye. Wannan shine ka'idar da ta zo. Domin wani sharaɗi kenan, ya za mu yi mu gane? In ka dawo baya, aya ta 13, shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. Wace wasiya Allah ya musu? An aqimu dina wala tatafarraqu fi. Ku tsayar da addini, kada ku rarrabu akai. Idan ku za a rarrabu a cikin addini, kaga kenan sharaɗin ya faɗi. Wannan shine sharaɗi. In ka lura, ya ce wannan ita ce wasiyarsa ga Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wannan shine sharaɗin da Allah yake mana ishara da shi, da ya ce falizalika, wato a dalilin wancan sharaɗi, akan wancan sharaɗi wanda Allah ya wasici ga annabawan nan, wasiyarsa ga Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, a haɗa kai kar a rarraba addini. Wannan akan haka za ka kira mutane. Idan ko ba za ka kira mutane a kai ba, kamar Allah yana cewa kar kai. Kuma in ka lura, maganar ma Allah yana yin ta ne kai tsaye da Annabi Muhammad. Fad'u magana ce ga manzon Allah. Wannan shine abu na farko. Me ya sharaɗin? Shine adamu tafarruq. Don haka ka'idar da'awa, duk mutumin da zai kira mutane, ya kira mutane zuwa ga Allah ba rabuwan kai ba. Zuwa ga Allah ba rabuwan kai ba. Abinda ake nufi, kar ka kira mutane zuwa ga kanka, kar ka kira mutane zuwa ga manufarka, ka kira mutane zuwa ga me? Maganar Allah da ta manzon Allah. Amma duk mutumin da zai kira mutane zuwa ga manufarsa, Zuwa ga ɗariƙarsa, zuwa ga ƙungiyarsa, babu shakka wannan rabuwa ce. Ka kira mutane alal kitabi wa sunna, kira mutane akan alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Saboda ka sai da Allah ya gabatar da sharaɗin ga manzon Allah kafin ma ya ce ka yi da'awa. To sai abu na biyu, bayan ya ce masa akan wannan sharaɗi na haɗin kai shine za ka kira mutane, sai ya ce wastaqim kama umirta, kuma ka tsaya ɗin kamar yadda aka ma umarni. Domin in ka duba abin da Allah ya wasici ga waɗancan manzanni, an aqimu dina, ku tsayar da addini. Wato yadda Allah ya kawo addini a tsaya a kanta, babu ƙari babu rage. Yanda Allah ya kawo addini a tsaya a kanta. To kai ɗin ma kaga wannan sharaɗi na cewar kar a rabu, saboda haka Allah ya haɗa su wuri guda, an aqimu dina wala tatafarraqu fihi, kar a samu manufar rabuwan kai. Na biyu fa, a tsaye da addini yanda Allah ya kawo shi. Wannan umarni in ka lura shi ma an yi shi ne ga manzon Allah, ba a yi shi gare mu ba. Wastaqim, kuma lallai ka daidaitu kama umirta, yanda aka maka umarni. Yaya umarnin yake? Shine wancan wasiyar da Allah ya wa manzanni gaba ɗaya. Shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi. Saboda ka sai Allah ya ce wastaqim kama umirta, ka tsaya kamar yanda aka maka umarni ya kai Muhammad. To daga nan ne malamai suka ce akwai abin da ake kira al-istiqama. Ashe akwai abu muhimmi a addinin musulunci wanda ake kiransa al-istiqama. Wannan al-istiqama din abu ne mai girman gaske. Me yasa yake da girma? Saboda annabi aka fara yi wa umarni kafin mu. Umarnin Allah ya fara tabbata ga manzon Allah akan al-istiqama. Wallahi shi yasa sai Ibn Taymiya ya ɗauki alkalami sai ya rubuta littafi gaba ɗaya ma al-istiqama. Gaba ɗaya ma littafin magana yake akan al-istiqama. Me ake nufi da cewar wastaqim kama umirta, ka tsaya ya kai Muhammad kamar yadda aka yi maka umarni? Kuma abu ne wanda yake babu shakka ya kamata a ce musulmi ya sani, saboda Allah ya yi umarninsa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka yasa zaka ga malamai suna ta sharhi a kai, kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya yi sharhi akan al-istiqama a littafin Madarij Salikin, yana juz'i na 2 shafin 103. Haka nan Ibn Rajab a littafin Jami'ul Ulum wal Hikam sharhin Arba'una Hadis, yana juz'i na farko shafin 508. Al-istiqama, saboda Allah ya yi umarninta ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad ibn Allan as-Siddiqi mai littafin Dalilul Falihin sharhin Riyadus Salihin, yana juz'i na farko shafi na 222, ya ce malamai, qala ulama, malamai suna cewa ma'anar istiqama al-matluba, wannan daidaituwar da aka buƙaci annabi yayi, al-mamduha bil kitabi was sunna, ita ce wanda ake yabonta ta sashin alƙur'ani da hadisin manzon Allah. Duk inda ka ji ana magana akan al-istiqama, ma'anarta luzumu ta'atillahi ta'ala, mutum ya riƙe biyayyarsa ga Allah, ka yi riƙo da biyayyarka ga Allah wato sosai, kar ka yi sako-sako. Wa yalzamu min zalika tarku munahiyati. Saboda haka ba a cewa an samu al-istiqama ga mutum sai ya zama ya riƙe Allah sosai, baya wasa da addinin Allah, kuma ya watsar da duk abin da Allah ya hana. Wannan shine al-istiqama. A ce ka riƙe Allah, duk umarninsa ka ɗauka, duk abin da Allah ya ce a bari ka bari. To idan za a fara wannan umarni ya kamata a fara da babba, shi yasa aka fara da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ba nan kaɗai ba ne. In ka dubi suratu Hudu aya ta 112, nan ma Allah ya fara umarnin ga manzo, fastaqim kama umirta, sai ka daidaita kamar yadda aka umarce ka. Sannan sai Allah ya ce wa man taba ma'aka wala tatghaw Da waɗanda suka tuba suke tare da kai su ma su daidaita. Sai Allah ya ce wala tatghaw, kar ku ƙetara. Na ce kar ku ƙetara, duk umarnin Allah ku ɗauka, duk hanin Allah ku bari. Innahu bima ta'maluna basir. Sai kuma Allah ya gargaɗe mu, ya ce shi fa mai ganin abin da muke aikatawa ne. To kaga wannan akwai abin ban tsoro, wannan yana da ban tsoro ƙwarai. Saboda haka Ibn Taymiyya da ya tashi magana game da al-istiqama, wannan yana Majmu'u Fatawa mujallal na 28 shafin 32, sai ya ɗauko bayanin Sayyiduna Abubakar As-Siddiq, Allah ya ƙara masa yarda. Sayyiduna Abubakar ya ce abin da Allah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka daidaitu, waɗanda suka tuba suna tare da kai su ma su daidaitu. Sai na Abubakar ya ce falam yaltafitu anhu yamnatan wala yasra, waɗanda ke tare da manzo kada su waiga dama ko hagu. Falam yaltafitu bi qulubihim ila ma siwahu, zuciyar fa katta hararo wani wanda ba Allah ba, la bil hubbi wala bil khawfi wala bil raja'i. Zuciyar katta so kowa sai Allah, katta ji tsoron kowa sai Allah, kada ta yi fatan samun wani abu daga wajen kowa face Allah. Wala bis su'ali, kada zuciya ta riƙa roƙon wani in ba Allah ba. Wala bit tawakkuli alai, haka nan dogaro ga wani wanda ba Allah ba. Sai na Bakar ya ce, Ibn Taymiyya ya ce bal la yuhibbuna illa Allah, ba sa son kowa face Allah. Wala yuhibbuna ma'ahu andadan. Idan mutum ya daidaito akan umarnin Allah to ba zai daidaita Allah da wani abu ba. Wala yuhibbuna illa iyyahu, don haka ba abin da suke so in ba Allah ba. La li talabi manfa'atin wala li daf'i madarra, ba sa son wani wato su dogara da shi ta wajen jawo amfani ko ta wajen kawar da wata cuta da ta same su. Wala yakhafuna gairahu, ba sa tsoron wani Allah ka'inan man kana kowaye. Wala yas'aluna gairahu, ba sa roƙon wani, idan suna da roƙo Allah kawai suke fuskanta. Wala yatasharrafuna bi qulubihim ila ghairihi, zukatansu ba sa kwaɗayin samun alkhairi daga wani sai dai Allah kuro. Wannan fa bayanin Sayyidina Abubakar kenan. Me ake nufi da al-istiqama? Al-istiqama shine in ka tsaya akan addini babu waige, kar ka dubi dama, kar ka dubi hagu. To kaga wannan umarni ne mai tsananin gaske ga Annabi Muhammad. Allah ya ce ma Annabi ka tsaya yanda aka umurce ka. Kaga ba a son kuskure kenan. Wa ya isa ya tsaya daidai umarnin Allah? Wallahi sai da taimakon Allah. Wannan kalmar da Allah ya faɗa fastaqim kama, in ka lura ai tasuya ne, ka daidaita yanda. Saboda haka kenan kar a samu Annabi ya ƙara, kar a samu ya rage. To wallahi manzon Allah hankalinsa ya tashi. Wannan babu shakka hankalin manzon Allah ya tashi, domin an samu hadisai da dama waɗanda aka ruwaito daga sahabban Annabi Muhammad. Misali akwai hadisin Anas bin Malik, Imran bin Hussein, Abdullah bin Abbas. Waɗannan sahabbai sun ruwaito hadisin kuma ya inganta. Sahabbai sai suka lura manzon Allah ya yi furfura da wuri. Furfura kasan takan fito wa mutum lokaci bai yi ba. To sai ga furfura ya fito ga manzon Allah. To sai sahabbai suka ce asra'a ilaika Shaibu ya Rasulallah, furfura ta yi saurin fitowa gare ka. Kala sai manzon Allah ya ce shayyabatni hudun wa akhawatuha min al-mufassal. Ayar Hudu ta sa ni furfura da ‘yan uwan wannan ayar da suke cikin surorin al-mufassal, shine izu 10 zuwa ƙasa. Kaga kenan domin surorin da suke ƙasa suna da tsoratarwa game da al'amarin kiyama. To suratu Hudu, saboda wannan umarni da Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka daidaita yanda Allah ya maka umarni, sai furfura ya fito manzon Allah, saboda yana tsoron ba zai iya ba. Akwai riwaya da ta zo manzon Allah yake cewa shayyabatni hudun wa akhawatuha qabla al-mashibi. Wannan aya ta suratu Hudu ta sa na yi furfura da ire-irenta kafin lokacin furfura. To wannan ya samu riwayoyin sahabbai da yawa.
Zaka ga takrijin sa Silsilatu Sahiha, hadisin 959. To akwai riwaya ta biyu. Wannan riwaya ta biyun ta zo ta hadisin Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud, Anas bin Malik, Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, ta kashi na biyu kenan. Waɗannan kuma suka ce wanda ya yi wa annabi tambaya Sayyiduna Abubakar ne da kansa. Ƙala Abubakarin radiyallahu anhu, ya Rasulallah, qad shibta. Sayyiduna Abubakar ya ce, ya Rasulallah, ka yi furfura. Ƙala, sai manzon Allah ya ce, shayyabatni Hudun. To a wannan riwaya ta biyu sai manzon Allah ya ce suratu Hudu ta sa ni furfura. To sai ƙirga waɗannan surori na al-mufassal: wal waqi'a wal mursalatu wa amma yatasaaluna wa idha shamsu kuwirat. Kaga waɗannan surorin annabi ya ƙirga su. Ka je ka buɗe ka karanta. Wallahi idan akwai imani a zuciyarka hankalinka zai tashi, in dai ka san me Allah yake faɗa waɗannan surori, domin suna da tada hankalin mumini. To waɗannan surori su suka sa manzon Allah ya furfura da wuri. Wannan kuma takharijinsa yana Silsilatu Sahiha, mujallal na biyu, shafi na 641. To me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu tashin hankali? Ai idan aka ce furfura ta fito kafin lokacin zuwa, ba abin da ke sa haka ya faru illa damuwa. Damuwa takan sa mutum ya yi furfura kafin zuwan lokaci. To annabi ya samu damuwa, abin da yake nuna wa sahabbai ya samu damuwa, shi yasa furfura ta bayyana gare shi kafin lokacinta. To shine aka ce me yasa mar damuwan? Sai in ka lura abin da Allah ya faɗa, lima fi surati Hud min al'amri lahu bil istiqama, wancan umarni da Allah ya ma annabi a suratu Hudu da wannan da ya zo a suratu Shura, Allah ya ce fastaqim, sai ka daidaita. Idan aka ce ka daidaita, ba a san a samu kuskure. Ka daidaita ala shari'a, kan shari'a. To wannan shine ma'anar abin da ya sa annabi ya samu tashin hankali. Kuma wannan bayanin da na yi za ka gani ta littafin Jami'ul Ulumi na Ibn Rajab, yana juzi na farko, shafin 509. Hakanan Sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim ya yi shi a farkon mujalladi na biyu. Kuma za ka gani a tafsirin al-Imam al-Alusi, shine Ruhul Ma'ani fi tafsirin Qur'an, inda yake fassara wancan aya ta suratu Hudu, aya ta 112. Za yana mujallar na 12, shafi na 152. Haka ma al-Imam al-Qurtubi a tafsirinsa zaka gani Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni ga Annabi Muhammad ya tabbata akan umarnin Allah, kada a samu ƙari, kar a samu ragi. Kuma ba wai manzon Allah kaɗai ba ne, kamar yadda Allah ya ƙirga mana waɗancan manzanni, wasiyarsa gare su kenan, aqimud dina. Me ma'anan iqamatu dina? A tsaya akan addini, kar a ƙara, kar a rage. Saboda haka in ka dubi Alƙur'ani, ba wai akwai bambanci a tsakanin annabawa ba ne. Duka annabawa wannan shine umarnin Allah gare su. To kaga sai da aka fara da annabi, to sai kuma Allah ya kawo mu. Allah maɗaukaki ya ce a suratu Hudu, Allah ya ce fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw. Kaga sai da aka fara da manzon Allah, ka daidaitu akan umarnin Allah da kai da waɗanda suka tuba suka bi ka. Sai Allah ya ce wala tatghaw, kar ku ƙetare iyaka. To haka nan in ka dubi wurare da dama na Alkur'ani inda Allah ya kawo umarninsa gare mu bayan ya yi umarnin ga manzon Allah. Alal misali a suratu Fussilat, qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun. Sai Allah ya ce fastaqimu ilaihi, sai ku daidaitu ga Allah. Kaga da mu ake nufi. Allah ya ce sai mu yi ƙoƙarin daidaita kawunan mu akan addinin Allah, amma mu sai Allah ya ƙara da cewa mene? Wastaghfiruhu, ku nemi gafaran Allah. Ashe muna da bambanci da Annabi Muhammad. Kaga shi Annabi Muhammad Allah bai ce ma ka nemi gafara ba, ya mar umarni ya daidaitu. To mu ne aka samu sauƙi ta gefen mu. Sai Allah ya ce wastaghfiruhu, ku nemi gafaransa, saboda ba za ku iya ba. In ka dawo suratul Ahqafi, sai Allah ya bayyana mana falalar daidaituwa din. Idan mutum ya riko da addini sau da kafa, to wallahi yana cin riba.
Riban nan da zai cimma shine Allah ya bayanin sa a suratul Ahqaf, innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, waɗanda suka ce Allah shine mahaliccinmu, suka yi ƙoƙarin tabbata akan kalmar shahada, to sai Allah ya bayyana ribar da za su samu. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro gare su kuma babu bakin ciki gare su. Allah ka samu dace da wannan. Sai Allah ya faɗi a lahira kuma fa, ula'ika ashabul janna, waɗannan su ne ‘yan aljanna, jaza'an bima kanu ya'malun.
Khalidina fiha.
Khalidina fiha, za su dawwama a ciki. Kaga wannan yake nuna falala da mutane suke samu idan sun tabbata akan kalmar shahada. To Allah ya bayyana mana falalan a wannan sura, suratul Ahqaf, kuma haka nan a suratul Fussilat, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika. Kaga tun daga mutuwa ka ci riba. Allah ta khafu wala tazanu wa abshiru bil janna allati kuntum tu'adun. Wato akwai ribar da mutane suke samu tun daga duniya har zuwa lahira idan sun yi riko da addinin Allah yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta. Saboda haka yasa za ka samu hadisai waɗanda aka ruwaito daga manzon Allah kamar guda shida. Waɗannan hadisai sun kai riwaya shida wannan manzon Allah ya magana akan al-istiqama. Da farko akwai hadisin Sufyan bin Abdullahi Thaqafi, shi da kansa ya ba da labari. To hadisinsa ya samu riwaya daban-daban. Ya ce qultu, na ce ya Rasulallah, qulli fil Islami qawlan, ka gaya min wata magana game da Islam, la as'alu anhu ahadan gairaka, wanda ba zan tambayi waninka ba, daga kanka ba zan yi tambaya ga kowa ba, kuma in samu tsira a ranar tashin kiyama. Sai annabi ya ba shi amsa takaitacciya ta ilimi. Annabi ya ce marqul amantu billahi thumma istaqim, ka ce na yi imani da Allah sai ka tsaya akan kalmar imani. Kaga annabi ya faɗa masa amsar da babu wanda zai sake faɗa masa irinta, babu shakka. Don in ka ce kai musulmi ne, to me ke sa musulmi ya shiga wuta a lahira? Saboda bai tsaya akan kalmar Islam ba. Ashe in ka ce kai musulmi ne, to ka tsaya akan kalmar al-Islam. In ko ka tsaya akan kalmar al-Islam, an gama. Duniya ka za ta yi kyau, lahira za ta yi kyau. Allah ka samu iya. Wannan yana Sahihu Muslim, babu jami'a awsafil Islam, jami'u awsafil Islam. Al-Imam Muslim abin da ya mababin suna kenan. Wato akwai abin da ya haɗa siffofin Islam gaba ɗaya. Menene ya haɗa siffofin Islam? Shine al-istiqama, ka tsaya akan kalmar shahada. Wannan riwaya ta al-Imam Muslim kenan. Akwai riwayar al-Imam Tirmizi, hadisin Sufyan bin Abdullah Sakafi, ya ce qultu, na ce ya Rasulullah, haddisni bi amrin a'tasimu bihi. Ya Rasulullah, ka bani labarin wani abin da zan riƙe shi, wanda zan damƙe shi a rayuwata, in yi riƙonsa da gaske, saboda ka ko da ban riƙe wani abu ba a lahira zan tsira. Kaga wannan riwayar kenan. Sai manzon Allah ya ce qul rabbi Allahu thumma istaqim, ka ce Allah ne mahalicci na, sai ka tsaya akan wannan kalma. To sai na ƙara tambaya ga manzon Allah, sai na ce ya Rasulallah, ma akhwafu ma takhafu alayya, me ka fi jin tsoronsa ga rayuwa ta gaba ɗaya? Fa akhadha bi lisani nafsi, sai manzon Allah ya zaro harshensa shi kansa. Da annabi ya fito da harshensa sai ya kama harshen, sannan sai ya sake, sai ya ce haza. Manzon Allah ya ce abin da na fi jin tsoronsa gare ka a rayuwarka harshe. To wannan riwayar tana Sunan Tirmizi, tana Shu'abul Iman na Imam Baihaqi, wanda kuma yake cewa qul amantu billahi thumma istaqim. Qul amantu billahi thumma istaqim, riwayar al-Imam Muslim. An samu wannan riwaya da ta zo ta riwayar al-Imam Ahmad a littafin al-Musnad, ya Rasulallah, akhbirni amran fil Islam la as'alu anhu ahadan ba'daka. A wannan riwayar, ya Rasulallah, ka bani labarin wani al'amari game da Islam wanda ba zan tambayi kowa game da shi ba a bayan kai. Sai manzon Allah ya ce qul amantu billahi thumma istaqim, ka ce na yi imani da Allah sai ka tabbata akan wannan kalma.
Sai na ce, ya Rasulallah, ayu shay'in attaqi, me ya kamata in fi tsarewa a jikina? Qala, sai ce, fa ashara bi yadihi ila lisani, sai manzon Allah ya nuna harshensa. To duk waɗannan hadisan Sufyan bin Abdullah Thaqafi, sahabin manzon Allah kenan. To sai na biyu shine Sauban. Domin yawan hadisi yake nuna maka muhimmancin matsala. Anas, aka samu hadisin Sauban wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ga sahabbai, ya ce istaqimu walan tuhsau, ku yi ƙoƙarin tabbata akan kalmar shahada, ku daidaita kawunanku akan shari'a. Da sai manzon Allah ya ce walan tuhsau, kuma ba za ma ku iya kiyayewa ba, ba za ku iya ba, wato lan tutiqul istiqama, ba za ku iya jure ma daidaituwa akan kalmar shahada ba, kama yuridu Allahu minkum, yadda Allah ya nufin sa gare ku, ba za ku iya ba. Me yasa? Saboda shi kansa Allah ya ce wastaghfiruhu, istaqimu ilaihi wastaghfiruhu, ku yi ƙoƙarin daidaita kawunan ku ga Allah, da sannan kuma ku riƙa neman gafaran Allah, saboda dole za a samu kuskure. Babu wanda zai iya kiyaye dokar Allah 100% sai annabawa. To sai manzo Allah ya ce wa alamu, ku sani, anna khaira a'malikum salatu, mafi alkhairin ayyukanku ita ce sallah. Saboda haka idan ma akwai abin da za ku daɗa mai da hankali a kai, to ku mai da hankali ga sallah. Sai annabi ya ce to ita ma sallan ai ba ta inganta sai da alwalan ƙwarai. Wala yuhafizu alal wudu'i illa mu'min. In dai kaga mutum ya nace yana alwala mai kyau, to wannan mutumin mumini ne. Ashe kaga daga alwala mutum zai fara tsare ibada. Ka fara tsoron Allah, alwalarka ya zama to kana yin ta daidai sunnar Manzon Allah, sallarka ka riƙa kulawa da ita. To waɗannan idan mutum suka inganta gare shi, sauran al'amura na addini za su inganta, za su zo da sauƙi. Shi yasa annabi ya ba mu ishara da guda biyu ɗin nan. Don a hadisin Sauban, manzon Allah ya umarni yayi ga sahabbai, istaqimu walan tuhsaw, ku yi ƙoƙarin daidaita kawunanku akan shari'a, amma ba za ku iya kiyayewa ba. To annabi ya san ba za a iya ba, sai annabi ya zaɓa mana abin da ya fi sauƙi, kuma in muka tsara wannan, to a dalilin haka Allah zai tsere mana saura. Manzon Allah ya ce idan ka ga mutum ya mai da hankali ga alwala, yana alwala mai kyau ingantacciya, to alamar imani ya samu gare shi, sallarsa za ta karbu. Domin idan alwala ba ta inganta ba, sallah ba ta karbuwa. To idan alwalarka ta inganta, ka kiyaye sallah, to babu shakka sauran addinin gaba ɗaya sai Allah ya sauwaƙe maka shi. Addinin gaba ɗaya sai Allah ya sauwaƙe maka shi. Saboda duk mutumin da zai kula da sallah, kuma Allah ya tabbatar tanha anil fahasha'i wal munkar. Sallah tana sa mutum ya daina alfasha, sallah tana sa mutum ya rabu da duk wani aikin da shari'a ba ta so. Kaga kenan sallah tana iya zama maka jagora ta yanda za ka samu sauƙin al'istiƙama akan addinin Allah. Allah ka samu iya. Da wannan riwayar ta Sauban ita ma ta inganta, tana Sahihul Jami Sagir hadisin 952 da Sahihu Targhib hadisin 192. Akwai riwayar da manzon Allah yake ce masahabbai istaqimu tuflihu, ku yi ƙoƙarin daidaita kawunan ku akan shari'a, in kun yi to kun tsira. Kaga ya gwada cewa tsira tana ga wanda ya daidaita kansa akan shari'a. Wannan riwayar ita ma ta inganta don tana Irwa'ul Ghalil hadisi na 412. To sai mutum na uku shine Abu Umama al-Bahili. A hadisin sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce istaqimu istaqimu, ku yi ƙoƙarin daidaita kawunan ku akan shari'a. Sai manzo Allah ya ce wa ni'imma in istaqamtum, in ko kun iya to madalla. Kaga annabi yana ma ganin ba kowa zai iya ba, kuma la shakka haka ɗin ne don Allah ya tabbatar, saboda haka yasa ya hada da istighfari. Wannan riwayar ita ma ta inganta, tana Sahihul Jami' Sagir hadisin 953. Sai mutum na huɗu shine Mu'az ibn Jabalin. Mu'az ibn Jabalin, Allah ya kara masa yarda. Lokacin da zai yi tafiya, manzon Allah ya zo yana raka shi, annabi yana raka shi, shine ya samu wannan dama yake tambayar annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce mar ausini ya Rasulallah, kamun wasiya. Sai manzon Allah ya mar wasiya da bautar Allah da gudun shirka. Ya ce ina son ka ƙara min ya Rasulallah. Sai manzon Allah ya ce to ga ƙarin da zan maka. Bayan na ce maka ubudillah wala tushrik bihi shay'an, ka yi ƙoƙarin bautar Allah, kar ka yadda ka yi shirka a rayuwarka. Ya ce ya Rasulallah, ƙara min wasiya. Sai manzon Allah ya ce idza asa'ta fa ahsin, duk sa'ilin da kai mummunan abu to ka nan take kai kyakkyawan abu. Duk sa'ilin da kai abu mara kyau to kar ka ɓata lokaci, kai mai kyau. To sai ya ce ya Rasulallah zidni, ka ƙara min. Sai manzon Allah ya ce istaqim, ka tsaya kan shari'a. Sai manzon Allah ya ce wal yahsun khuluquka, lallai ne halayenka su zama masu kyau, lallai ne halayenka su zama masu kyau. Kaga wasiyar manzon Allah ga Mu'azu, wasiyarsa wanda ita ce ta ƙarshe, Mu'azu ya ƙoƙarin daidaita kansa akan shari'ar Allah. Hadisin Mu'azu yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 951, don hadisan an jera su. In ka dubi Sahihul Jami'i za ka gansu hadisan sun zo a jere, dukkan suna magana akan al-istiqama waɗanda aka rawaito daga manzon Allah. Sannan akwai riwayar Abu Umama al-Bahili. Na biyar akwai riwayar Abu Sa'idin al-Khudri. Shi kuma Abu Sa'idin al-Khudri yana ba mu labari, yana warware wato bayanin da ya zo a hadisin Sufyan bin Abdullahi Sakafi. Saboda Sufyan bin Abdullahi Sakafi da ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamun wasiya ko ka gaya min wata kalma a Islam wanda ba zan tambayi wani ba a bayanka. Sai manzon Allah ya ce qul amantu billahi thumma istaqim. Sai ya ce mar ya Rasulullah, me ka fi jin tsoronsa gare ni? Sai manzon Allah ya nuna harshe. Me annabi yake nufi da wannan? Kaga annabi ya karantar da mu ta inda al-istiqama take zama da sauƙi. Ta yaya al-istiqama yake zama da sauƙi? Ta wannan harshen da annabi ya ishara gare shi. To a hadisin Abu Sa'id al-Khudri, manzon Allah ya ce idza asbaha Ibnu adam, idan gari ya waye, asbahatil a'dha'u kulluha tukaffiru lisana. Idan gari ya waye, duk gaba ɗaya jikin ɗan adam yana koka damuwansa ne game da haɗarin harshe. Saboda haka duk jikinka, in ji Annabi Muhammad, ko ina a jikinka yana ce ma harshe ittaqillaha fina, ki kiyaye Allah saboda mu, domin idan biki kiyaye Allah ba to za ki halaka, za mu halaka. Fa innaki in istaqamti istaqamna, saboda ke harshe idan kin daidaitu to duka jiki mun daidaitu. Wa in i'wajajti i'wajajna, idan kin fanɗare to dukan mu mun fanɗare. Kaga shine hikimar da ta sa manzon Allah yake ce ma Sufyan bin Abdullahi Sakafi, yake ce mar abin da na fi jin tsoronsa a jikinka shine harshe. Saboda ka kaga annabi ya karantar da mu abin da za mu fi mai da hankali a kansa ta sashin ibada, alwala da sallah, za mu iya samun al'istiƙama. Ta sashin gudun laifi, ka fi tsare harshenka akan kowace gaba na jikinka. Idan ka tsare harshenka to za ka fi saurin samun al'istiƙama saboda wannan hadisin. Kuma hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 2406. Kuma akwai irinsa wanda shine aka samu ta riwayar mutum na shida, Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. A hadisin Anas bin Malik annabi ya ce la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu. Imanin ɗan adam ba zai daidaitu ba sai zuciyarsa ta daidaitu. Wala yastaqimu qalbuhu, zuciyar kuma ba za ta daidaitu ba hatta yastaqima lisanuhu, sai harshensa ya daidaitu. So kaga annabi ya tabbatar da jerin abubuwan nan. Harshe ne farko kafin gyaruwar zuciya. Duk mutumin da harshensa bai gyaru ba, zuciyarsa ba za ta gyaru ba. Allah ka shirya da mu. To hadisin Anas yana Sahihu Targhib, hadisi na 2865. Saboda haka in ka dubi wannan aya da muka karanta, umarnin da Allah ya ma Annabi Muhammad abubuwa guda uku ne a jere. Ya ce falidhalika fad'u, na farko ka kira mutane, ka yi da'awa. Na biyu wastaqim kama umirta, haka ne ko?
Ka tabbata akan umarni da aka yi maka, ka daidaitu akan umarnin da Allah ya maka. Wato kenan kar ka yadda ka ƙara, kar ka yadda ka rage. Sai abu na uku, mukhalafatul hawa, mukhalafatu hadi ahlil kitab, ya saba ma son rai. Shi yasa sai Allah ya ce wala tattabi ahwa'ahum, kar ka yadda ka bi son rayukansu. La tattabi ahwa'ahum, wannan shine abu na uku. Idan ka daidaitu akan tafarkin Allah, to kada ka yarda ka bi son zuciyar mai bin son zuciya. To abin da Allah yake karantar da mu shine, shi mai hassada baya iya shiryar da kowa. Idan mutum yana hassada baya iya shiryarwa. Saboda me? Saboda yana bin son zuciyarsa. Saboda haka yasa malamai suke cewa babban abin da ke raba mutum da hassada shine saba ma zuciyarsa. Kaga Allah ya bayyana mana abin da ya hallaka Ahlul kitabi kafin zuwan Annabi Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da Allah ya faɗa, dan in ka dubi aya ta 14, Allah ya ce wa ma tafarraqu illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Ai ba su rarraba addinin su ba sai a bayan ilimi ya zo gare su, da saninsu da iliminsu suka rarraba addinin. Me yasa suka rarraba addini? Sai ce saboda mugunta, saboda hassada, saboda me? Bin son rai. Ashe da a ce ba a bi son rai ba, da babu shakka ba a yi hassada ba, domin son rai shi ke haifar da hassada ɗin. Akwai hadisin Abdullahi bin Amri, Allah ya ƙara masa yarda, wanda yake ba mu labari ya ce ƙila li rasulillah, an taɓa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ayyun nasi afdal, waye daga cikin mutane ya fi falala? Misali inda za a dubi musulmai gaba ɗaya, wani musulmi ne ya fi falala? Sai manzon Allah ya ce kullu mahmumil qalbi, duk wani mai lafiyayyen zuciya. Kaji amsar da manzon Allah ya bayar. Wani musulmi ne ya fi daraja gaba ɗaya? Sai annabi ya ce yana da siffofi guda biyu: zuciyarsa lafiyar talau, sannan kuma saduqul lisani, harshensa gaskiya take faɗa. Zuciyar tana da lafiya, harshen yana faɗin gaskiya. To annabi ya faɗi wata kalmar da Larabawa ba santa ba. Annabi ya ce kullu mahmumil qalbi, mahmum, haka annabi ya faɗa. Maimakon annabi ya ce kullu salimil qalbi, sai annabi ya ce kullu mahmumil qalbi. Sai sahabbai suka ce saduqul lisan, na'am, ka ce mai harshe mai faɗan gaskiya, wannan na'rifu, mun san shi ya Rasulullah. Fama mahmumul qalbi, to shin wanne ne zuciya da ake kira mahmum? Kaga fa Larabawa suke neman fassara daga wajen manzon Allah dan ya nuna maka cewa annabi shine gaba da duk wani balarabe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka in ya faɗi magana, sahabbai sai sun nemi fassara, saboda ya fi kowa iya larabci. Menene mahmumul qalbi? Sai annabi ya ce huwa taqiyyu annaqiyu, shine mai kiyaye Allah. Kaga babu son zuciya. Attaqiyyu, mai hattara a rayuwarsa. Zuciyar la ithma fihi, babu zunubi a cikinta, wala bagya, babu tunanin mugunta, wala gillin, babu wato ƙiyayya na musulmi, wala hasada. Annabi ya ce babu hasada. Zuciyar da ta haɗa wannan ita ce zuciyar mutumin da ya fi daraja gaba ɗaya a duniya, in ji manzon Allah. Kuma hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisin 3416, yana Sahihu Targhib, hadisin 2889, yana Silsilatu Sahih, hadisin 948, hadisin Abdullahi bin Amr. Kaga annabi ya fassara mana zuciya mafi daraja a duniya ita ce zuciyar da babu hassada a cikinta. Wannan yake nuna cewa ashe dai hassada ana iya rabuwa da ita, tunda annabi ya faɗi wannan. Kaga akwai masu irin waɗannan zukata wanda babu ma hassadan a cikin zuciya. Za ka yi mamaki, don babu shakka tun zamanin manzon Allah akwai, tun zamanin Annabi Muhammad. Don akwai labarin da Anas bin Malik ya bayar. Anas ya ce Bainama nahnu julusun inda Rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai ranar da muke zaune tare da manzon Allah. Ƙala, sai annabi ya ce, yattali'u alaikum, yatlu'u alaikum al'ana rajulun min ahli aljanna. Sai annabi ya ce yanzu nan wani mutum zai bullo muku, shi wannan mutumin yana cikin 'yan aljanna. Sai manzon Allah ma ya ce daga wancan kwari. Anas ya ce annabi yana rufe baki, muna cikin masallaci, fatala a rajulun min al-ansar, sai ga wani mutum ya bullo, shi wannan musulmi yana daga cikin musulman Madina. Anas ya ce tantifu lihiyatuhu ma'an, gemunsa yana digar da ruwa min wudu'ihi, saboda ragowan alwalarsa. Kaga ya gwada maka sahabbai idan sun yi alwala wasu ma ba su damu da su sa hankici ko kuma tawula a tsantsame ba. Saboda haka ya shigo masallaci, gemunsa yana digar da ruwa na alwala, mu'alliqun na alaihi fi yadihi shimal, ya rataya takalmansa a hannunsa na hagu, wato yana riƙe da takalmansa da hannun hagu. Sai gashi ya shigo masallaci, sahabbai kowa na kallon shi, shi bai ma san abin da aka yi ba, bai ma sani ba don ba wanda ya gaya mishi. To Anas ya ce falamma kana al-gadu, falamma kana min al-gadi, washe gari, qala Rasulullah, sai manzo Allah ya sake faɗa mana, muna cikin masallacin muna zaune, sai annabi ya ce ya tulu'u alaikumul ana rajulun min ahli aljanna, a yanzu ɗin nan wani mutum zai bullo muku, shi wannan mutum yana cikin yan aljanna. Sai duk ido ya koma kan wannan ƙofa. Anas ya ce fatala a zalikar rajul, sai ga mutumin nan dai ya sake shigowa, ala misli martabatihi al-ula. Anas ya ce yanda ya shigo a jiya ya yi alwala, ruwan alwalan yana ɗiga daga gemunsa, ga takalmansa ya riƙe su da hannun hagu, haka ɗin yanzu ma ya sake shigowa. To shikenan ba wanda ya gaya mara. Anas ya ce falamma kana min algadi, rana ta uku, qala Rasulullahi, muna zaune sai manzon Allah ya ce yatlu'u alaikumul ana rajulun min ahli aljanna, a yanzu ɗin nan wani mutum zai bullo muku, shi wannan mutum yana cikin yan aljanna. Ai ka san akwai hikima, ba haka kawai manzon Allah yake faɗi ba, ai akwai hanyoyin karantar da mutane. To wannan yana daga cikin hanyoyin karantar da mutane na Annabi Muhammad mai ban mamaki, wanda yake tare da mu'jiza. Annabi ya ce musu mutum yana cikin yan aljanna, manzon Allah ya kama bakinsa ya shiru, bai gaya musu ga abin da mutum yake yi ba, kuma ga halin da mutumin ke shigowa. Zai shigo masallaci da alwala, yana riƙe da takalmansa. Ai kaga amsar ta fito a nan, amsar ta fito a nan, domin abin da annabi ya yi umarni wato shine mutum ya kiyaye alwala da sallah. Idan ka kiyaye alwala da sallah, al-istiqama za ta samu. Kaga wannan mutumin kenan Allah ya datar da shi, ya iya tabbata akan shari'ar Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ya nuna mutum ne mai mai da hankali ga ibada. A rana ta uku annabi yana faɗa, fatala a zalikar rajul ala misli martabatihi al-ula, sai ga mutum ya sake shigowa kuma a irin yanayi guda a kwanaki uku ɗin nan. Ya shigo bayan ya gama alwala, ruwan alwala yana ɗiga daga gemunsa, sannan ga takalmansa a hannun hagu. To falamma qama Rasulullah, manzon Allah majalisi ya kare, ya tashi ya tafiyarsa. Wato akwai abin da annabi yake yi masahabbai na karantarwan ilimi, don kaga ai wannan karantarwa ne na ilimi. Ga wani mutum zai shigo muku ta wannan ƙofa kuma yana cikin 'yan aljanna, sai annabi ya shiru. Me yake yi ya samu aljanna? Kaga annabi bai faɗa ba. Wato ya bar maka assignment kenan, ya bar maka tunanin ko ku ƙoƙarin ka gano me ya sa mutumin nan ya samu aljanna. Saboda haka shi Anas yake cewa lokacin da majalisi ya tashi, tabi'ahu Abdullah bin Amr bin al-Asi, sai Abdullah bin Amr ya tashi ya bi wannan mutumin. Abdullah bin Amr da ya karanta mana wancan hadisin da ake tambayar manzon Allah wace zuciya ce tafi daraja, sai manzon Allah ya bayyana zuciyar da babu hassada. Shi ya ruwaito. Saboda haka yana jin annabi ya faɗa, sai ce ni kuma sai na bi wannan mutumin.
Saboda haka da aka tashi daga masallaci an watse daga majalisi, ya ce sai ya bi mutumin. Da ya bi mutumin da ya zo zai shiga gida, sai ya ce masa, ɗan dakata, ina da magana. Inni la haitu abi, na yi faɗa da babana, mun samu saɓani. To ka san zai ce to mu je in sulhunta ku. Sai ce a'a, a ƙasamtu, na rantse da Allah, Allah adkhula alaihi, ba zan shiga gidan shi ba salasa layalin, tsawon kwana 3. To kaga nan baka da ikon tilasta mutum yayi kafara. To shi yasa sai kawo wannan, ya ce to na yi faɗa da babana, ya san in ya ce iya faɗa ne mutum zai ce zo mu je gidan sulhunta ku. Sai ce a'a, bayan na yi faɗa da shi kuma na rantse ni ba zan shiga gidan shi ba sai bayan kwana 3. Saboda Abdullahi bin Amrin da babansa kamar wa da ƙani ne, babansa ne mahaifi, amma kuma tsakaninsu ɗin duk bai wuce shekara 10 ba, don haka sai zama kamar tsaran juna ne. Abdullahi bin Amrin yana da kusanci da mahaifinsa ƙwarai, da kuma sauƙin mu'amala tsakanin shi da baban shi. Saboda in ka ga yanda suke magana da mahaifin sai ka ringa mamaki kamar ko ba baban shi ba ne, saboda tsabar fahimtar juna. Ana samun iyaye masu kyakkyawar fahimta waɗanda za ka ga sun sauwaƙe ma 'ya'yansu al'amari. To Abdullahi bin Amr yana cikin waɗanda suka yi dace da irin waɗannan iyayen. Babansa Amr bin al-Asi yana daga cikin manyan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine sai ce mai, to ka gani ni kuma nake son fa in ra'aita an tu'uyani ilaika, in ka ga za ka iya bani mafaka a gidanka hatta ta hilla yamini, har dai kwanakin rantsuwa na su wuce, don kwana 3 ne. Fa'alta, in ka ga za ka iya to ka yi, in ba za ka iya ba shikenan sai in nemi wani. Kala sai ce na'am, a babu damuwa, zo mu shiga gida. Yace zo mu je. Anas ya ce fa kana Abdullah bin Amr bin al-Asi yuhaddisu, sai zama Abdullah bin Amr yake ba da labari. Kaga Anas sahabi ne, Abdullah bin Amr sahabi ne, ya nuna sahabi ya rawaito hadisin sahabi. Don Abdullah bin Amr yana gaba da Anas bin Malik, Allah ya kara musu yarda. To Abdullah bin Amr yake ba ma Anas labari abin da ya faru, saboda shi Abdullah bin Amr muhajiri ne, ba ɗan Madina ba ne, daga Makka ya hijira ya dawo Madina, amma wanda ya bashi mafakan ɗan Madina ne, kaga al'ansari ne. Sannan Anas bin Malik shi ma kuma mutumin Madina ne. To sai ya ba da labari ya ce innahu bata ma'ahu laila aw salasa layalin, ya kwana ɗaya da mutumin, koko a wata riwayar aka ce ya kai kwanaki 3 ɗin, sai da ya kwanaki 3 da wannan mutumin. To Larabawa suna da wata al'ada, idan mutum ya yi bako ba zai bar bako shi kaɗai a ɗaki ba, tare da bakon za su kwana. Wannan al'adar Larabawa ne. Saboda haka idan kai bako ka buɗe mai ƙofa ya shiga ya zauna, sai ka bar gida ka dawo, sai ka kwana da wannan bako. Yana daga cikin daraja bako bisa ga al'adarsu. To kaga kenan mutumin zai zo ya kwana da shi. Ai dama shi yasa Abdullahi bin Amr yayi dabara, ya ce ai yayi faɗa da babansa saboda yana so ya ga wace irin ibada mutumin nan yake yi har ya samu irin wannan shaida. Shi tunanin Abdullahi bin Amr, idan har annabi zai ce ga wani daga cikin 'yan aljanna zai shigo gare ku, to me zai sa mutum ya samu aljanna in ban da ibadar dare? Babu abin da zai sa mutum ya samu aljanna cikin sauƙi kamar mutum ya hana idonsa barci. Saboda haka yasa yayi wannan dabara. To shine sai ya ce to falam yarahu yaqumu min al-layli shay'in, ya kwana 3 da shi bai ga yana tashi yana sallah da daddare ba. Gaira annahu, illa dai akwai abin da ya gani mai kyau. Idan qalaba ala firashi, idan ya juya, kamar mutum yana kwance, idan ya juya ɗaya gefen, duk sa'ilin da ya juya, zakar Allah wa kabbara, zaka ji zikirin Allah yayi kabbara. In dai zai juya daga dama zuwa hagu ko hagu zuwa dama, zaka ji ce subhanallah ko ya ce Allahu akbar, hatta ya kuma salatul fajri. Amma dai maganar a tashi cikin dare ayi ta nafila babu, baya ma farkawa sai alfijir ya keto. To amma idan alfijir ya keto, na lura da mutumin yana da wani hali mai kyau. Fa yusbigul wudu'a, alwalarsa baya yin kaɗan, yana wadatacciyar alwala. Saboda haka ba zai ringa wanke gaɓuɓan jikinsa ɗaɗɗaya ba. Ai kaga da aka ce Ya shigo masallaci aka ce ruwan alwala yana ɗiga daga gemunsa. Kaga ya gwada cewar fuskar ta jiƙa sosai. Wato ya ce yana kulawa da alwala sosai. To Abdullahi bin Amrin ya ce gaira anni. To sai abu na uku kuma wanda shaidar ƙwarai da zan bashi. Shaidar ƙwarai na ɗaya, yana zikiri idan ya juya a kwanciyarsa, kuma wannan ya dace da sunnar Manzon Allah. Duk sa'ilin da zaka juya akan gado ko ka farka, ya zamanto zikirin Allah, kabbara, tasbihi shi zai fito bakinka. Na biyu, kyautata alwala. Anas ai Abdullahi bin Amr ya ce na shaidu wannan mutumin nan yayi ƙoƙari. Sai ce na uku, la asma'uhu yaqulu illa khaira. Idan aka ce kayi kwana uku da mutum a gida, kuna ɗaki ɗaya, kaga za ku ringa hira. Ya ce duk hirar da na yi da mutumin nan a kwana uku, ban taɓa jin ya faɗi baƙar magana akan kowa ba, ban taɓa ji ya ɓaci wani ɗan adam ba. Idan ma na kawo sunan mutum, sai ya nemo alkhairin mutumin ya bayyana. Ya ce to waɗannan su ne abubuwa guda uku da na gani wanda zan ce na yaba, amma ban da shi ni ban ga wata ibada da yake wanda bana irin ta ba. Falamma babati salasu layalin, da kwana uku suka wuce, sai ya ce kittu an ahtaqira amalahu, na kusa in raina aikinsa. Kaga har ma ya fara ganin ya ma fi shi ibada. To yaya kuwa za a ce wannan ya samu aljanna? To ranar rabuwa kenan. Ranar rabuwa kaga zai kama hanyar sai tafi. To amma sai ya ga cewar bai dace ya bar gidan ba tare da ya gaya masa gaskiyan al'amari ba, tunda ya yaudare shi, ya faɗa maka ƙarya. Kaga ya kamata ya nemi gafaransa. Sai ya ce to za mu rabu yau, kwana uku ta yi, ranar rantsuwa ta ta ƙarshe kenan. Ya Abdallah, ya kai bawan Allah, zan gaya maka gaskiya. Innahu lam yakun baini wa baina walidi ghadabun wala hajratun. Babu wani ɓacin rai a tsakanina da babana, ban ƙaurace wa babana ba kuma ban yi wani rantsuwa ba. Walakin ni sami'tu Rasulullahi yaqulu laka salasa marratin. Abin da yasa na shirya wannan dabaran in zauna da kai in yi kwana uku a wuri guda, saboda karo uku ina jin manzon Allah yana faɗa fi salasi majalisa, karo uku a majalisi uku, ba majalisi ɗaya ba. Annabi yana cewa ya tulu'u alaikumul ana rajulun min ahli janna, wani mutum zai bullo gare ku a yanzu, shi wannan mutumin yana cikin 'yan aljanna. Ya ce karo uku na ji manzon Allah yana faɗa. Fatala'ta anta tilka salasa marratin, waɗannan karo uku ɗin karkab gaba ɗayansu kai kake bullowa. Fa'arattu ana abuya ilaika, saboda kai sa nace bari zan tare wurinka, fa anzuru amalaka, in ka duba aikinka. To amma gaskiya dattijo ka yi haƙuri, saboda ni dai kwana ukun da muka yi da kai, lam araka ta'amalu kabira amalin, banga kana wani aiki mai yawa ba. Kaga yake ga mai gidan, tuni banga kana wani aiki mai yawa ba. To da zan tafi ban faɗa maka sai na ga ina da laifi, kuma sannan ma ba zan samu amsa ba, saboda in mun rabu haka ban samu amsa ba. Don haka yasa na gaya maka gaskiya, saboda ina so ka gaya mun abin da ban sani ba. Famal lazi balaga bika ma qala Rasulullah, mun dai tabbata annabin ya faɗi magana gaskiya ne, saboda haka la shakka kana cikin yan aljanna. Amma kai bawan Allah, a tunaninka wai me yasa ma ka samu aljanna? Kaga kai zaka iya tunanin ai cikin abubuwan da duk kake ka sani, saboda kowa ya san kanshi. Akwai abin da kake a ɓoye wanda mutane ba sani ba, za ka sani. Sai ce ma huwa illa ma ra'aita, ce kai yaro ai ba wani abu sai wanda ka gani. In ta baccin nan wani ka kuma na tashi in na mirgina in yi kabbara. Dan ya faɗa mar. Sai ana sai ce to fan sarafta anhu, sai na juya na kama tafiya, na tabbata dai ba zan samu amsa ba.
Abdullahi.
Ya ce Anas ya ce Abdullahi bin Amr ya ce ina tafiya, falamma wallaitu, sai da na juya baya na ɗan fara nisa da ani, sai ya ce kai yaro zo, sai ya kira ni. Ashe kaga ya san kansa, ya san kansa, dan abu ne wanda yake sirri. Faƙala sai ya ce min ma huwa illa ma ra'aita, tunda ka ce an ba da shaidar ni dan aljanna ne, To kaga duk wani aikin ƙwarai da mutum ya yi ke samun aljanna. To tun da haka ne, abubuwan da ka ganin nan, kamar misali kyautata alwala, kamar yadda ba na ɓata mutane, kamar yadda yake nake zikiri a kwanciya na, to waɗannan su ne. Sai ce sai dai kuma akwai ɗaya, gaira anni la ajidu fi nafsi gillan li ahadin minal muslimin, babu ƙiyayyar wani daga cikin musulmai a zuciyata, ba na barin wannan ƙiyayyar a zuciyata. Sannan ya ce wala a hasuduhu ala khairin atahu Allahu iyahu, ba na hassada ga musulmi akan ni'imar da Allah ya bashi, ba na yi, ba na ƙyashin musulmai, wani daga cikin musulmi, ko in ji a raina ban son shi, sannan ba na hassada akan ni'imar da Allah ya ba ma wani. To wannan riwaya guda ce. Akwai riwayar da ya ce ba na kwana da ita, saboda ai za ta shiga, amma in ta shiga ba zan yadda ma in kwana da ita ba, ba zan yadda in kwana da ita ba. Kaga yayi ƙoƙari ya tsarkake zuciyarsa. Sai ka ɗauko wancan hadisi da manzon Allah lokacin da sahabbai suka yi tambaya wa ya fi daraja, sai manzon Allah ya bayyana zuciya mafi daraja, kullu mahmumil qalbi saduqil lisani attaqiyyun naqiyyu la isma fihi wala bagya wala gilla wala hasada. Zuciyar da babu kin musulmi a cikinta, zuciyar da babu hasada akan dukiyar da Allah ya ba mu wani. Yana gama faɗa sai Abdullahi bin Amr ya ce haba, hazihi hiya allati balagat, hazihi hiya. Yace ga amsa ta fito. Abdullahi bin Amr ya ce ga amsa ta fito, wannan ita ce, wato baka kin musulmi. Ya ce la ajidu fi nafsi, la ajidu fi nafsi gillan li ahadin minal muslimin, a cikin raina in ji wato ƙiyayyar wani daga cikin musulmai, ya ce babu, babu wannan a cikin zuciyata. Sannan na biyu, duk abin da Allah zai baka ba na ƙyashinsa. To wannan kaga ita ce zuciyar da manzon Allah ya faɗa, ba ma mu ba, shi kansa Abdullahi bin Amr kaga babban sahabi ne, domin yana daga cikin matasan sahabbai waɗanda suka fi riwayar hadisin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda ka in kana maganar sanin Islam, wallahi Abdullahi bin Amr yana da gudunmawar da ya bayar akan kowa. Duk mutumin da yake ganin ya san musulunci, Abdullahi bin Amr yana da gudunmawa a kansa, saboda shi kaɗai ne sahabin manzon Allah wanda yake rubuta hadisin manzon Allah. Tun annabi yana da rai yake rubuta hadisi, saura da ka suke, shi kuma rubutawa yake. Har ma ya zo ya samu manzon Allah ya ce mutane sun ce in daina rubuta komai, ya ce rubuta komai, in ji manzon Allah. Saboda haka shi da kansa Abdullahi bin Amr yake cewa hazihi hiya allati balagat bika wa hiya allati la nutiqu. Wannan shi ya kai ka ka samu aljanna, kuma shine abin da mu ba za mu iya ba. Ka ji abin da ya faɗa ba? Ya ce shi ne abin da mu ba za mu iya ba. To bare kuma mu a yau. Amma babu shakka akwai su, saboda manzon Allah ya riga ya faɗa, kamar yadda aka samu a zamanin sahabbai, ana samu bayan zamanin sahabbai. Saboda haka ba a rasa masu tsaftar zukata har tashin kiyama. Allah ka samu na ciki. To wannan lami haka nan Ibn Qayyim Jawziya, malaman hadisi da yawa sun inganta wannan labari, wato labarin ya tabbata. Kaga kenan annabi ya tabbatar mana abin da Allah ya faɗa. Ya za a yi mutum ya samu garkuwa game da hassada? Ya me zai raba ka da hassada? Abinda ke raba mutum da hassada shine tsarkake zuciya, tsarkake zuciya daga bin son rai. Saboda haka yasa Allah yake cewa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa, sai Allah ya ce fa innal jannata hiya al ma'wa. Don mutumin da ya iya hana ransa bin son zuciya, Allah ya ce makomarsa aljanna ne. Shine Ibn Qayyim Jawziya yake cewa ai in ka duba aslul hasadi huwa bughdu ni'matillah alal mahsudi. Wannan ya zo a tafsirin Ibn Qayyim Jawziya, yana shafi na 583. Yace asalin hasada shine mutum ya riƙa kyaman ni'ima, ni'imar da Allah ya ma wanda yake mahassada, wa tamanni zawaliha, mutum ya ringa fatan wannan ya rasa wannan ni'imar. Falhasidu aduwwun ni'am, saboda haka yasa mai hassada maƙiyin ni'imomin Allah ne.
Sai ya ce wa hadha sharru, wannan sharri na ƙiyayyar ni'imar Allah da take cikin zuciya, ya ce laisa huwa shay'an iktasabahu min ghairiha. Kar ka yi tsammani akwai abin da ke samar da shi in banda zuciyarka. Shi yasa annabi yake magana akan tsarkin zuciyan, babu wani abin da ke samar da shi kamar zuciyarka, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Yace bal huwa min khubuthiha wa sharriha, yana daga lalacewar zuciya, yana daga alamar sharri ya shiga zuciya, a samu wato ƙiyayya ko hassada ta shiga wannan zuciyar. Saboda haka yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam wala tattabi ahwa'ahum. Saboda me? Saboda Ahlul kitabi sun yi hassada ga manzon Allah. Wannan shine abin da Alqur'ani ya karanta da mu, kuma ita ma wannan sura ta faɗa mana haka. Misali a suratul nisa'i Allah yake cewa am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli faqad atayna ala Ibrahim al-kitaba wal hikma wa atainahum mulkan azima. Me yasa suke hassada ga annabi Muhammad? Sun manta ni'imar da Allah ya ba mu Annabi Ibrahim, iyalansa, gefen zuriyar Annabi Ibrahim, wato gefen zuriyar Annabi Ishaq shine annabi Yaqub zuwa ƙasa. Annabi Yaqub shine Isra'il, banu Isra'il. Ƙarƙashin su Allah ya ba da mulki, ya ba da annabci. Fa minhum man amana bihi wa minhum man sadda an wa kafa bi jahannama sa'ira. Kaga sai ya zama duk annabawan da Allah ya aiko ta ƙarƙashin 'ya'yan jikokin Annabi Ishaq. Ka duba yawan annabawan da Allah ya aiko, amma wannan bai ishe su ba. Allah da ya tashi aiko annabi Muhammad sai aiko da shi ta ƙarƙashin zuriyar annabi Ismail kaɗai. Shine Allah ya ce to wannan kuma sai ai hassada. Wato inda mai hassada yana tunani da zai gane Allah ya mar ni'imar da bai yi ma wanda yake wa hassadan ba. Saboda haka kamar Allah yana karantar da mu ne, duk sa'ilin da hassada ta zo maka, ka waiwaya ka dubi ni'imar da kai Allah ya maka, zaka ga Allah ya maka wata ni'imar da bai ma wanda kake wa hassadan ba. Shine Allah ya ce suna hassada da Annabi Muhammad, suna hassada da manzon Allah, saboda Allah ya bashi manzanci na ƙarshe, sai Allah ya ƙirga wanda ya ba su. Ka duba yadda Allah ya jera bayanin a suratul Nisa'i, ya ce faqad ataina ala Ibrahim alkitaba. Da aka ce alkitaba ana nufin alkutub. Allah ya ba da manyan littafai ga iyalan Annabi Ibrahim, wal hikma wa atainahum mulkan azima. Bayan Allah ya ba da manzanci, Allah ya ba da mulki, mulkin duniya. Annabi Suleiman yana daga cikin zuriyar jikokin Annabi Ishaq, ya mulki duniya gaba ɗayanta. Annabi Dawud ya yi mulki. To amma duk da haka in ka dawo gefen annabi Ismail, babu wanda ya taɓa samun wannan in banda annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To menene na hasada? Kaga kenan mai hasada baya la'akari da ni'imar da shi Allah ya masa, sai dai ya ringa la'akari da ni'imar da Allah ya ma wani. Amma inda zai tunani ni'imar da Allah ya masa, wallahi da zai gane Allah ya masa ni'imar da bai ma wani ba. To sai Allah ya ce wa qul amantu bima anzalallahu min kitabin. Allah ya ce kar ka bi son ransu. Da aka ce kar ka bi son ransu, ana nufin duk tafarkin da Ahlul kitabi suka bi na saba ma Allah, wannan ka kauce mai. To sai Allah ya ce kuma game da su ka ce amantu bima anzalallahu min kitabin, na yi imani da duk wani littafin da Allah ya saukar. Allah ya ce ma annabi ka gaya musu haka. Wa umirtu li a'dila bainakum, kuma an min umarni duk da hassadar da kuke min in yi adalci a mu'amala na da ku. Kaga musulunci, albarkar musulunci kenan, wujubul adl fi kulli mu'amala. Don haka Allah ya ce wa umirtu li a'dila bainakum, an yi min umarni in yi adalci a tsakaninku. Wato Allah yana nufin idan zan yi hulɗa da ku, to Allah ya hana ni in yi zalunci, dole sai na yi adalci. Saboda haka yasa kaga manzon Allah ya zauna da Yahudawa, ya yi mu'amala da su, sai dai su cuce shi amma shi bai cutansu. Wannan kyakkyawar mu'amalan ta sa da yawan su Allah ya nufe su da shari'a. Don haka yasa duk wanda zai koyi da manzon Allah, to za ka samu baya gina tafiyarsa akan gaba, ba zai taɓa gina tafiyarsa akan gaba ba. Saboda me? Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi hassada da shi Amma manzon Allah ga umarnin Allah gare shi, ka yi adalci a zamanka da su, su su cuce ka, amma kai ka kyautata zama da su. Sai ya ce ka gaya musu kuma Allahu rabbuna wa rabbukum bi iqrarikum, ai ku da kanku kun yarda Allah shine mahaliccinmu kuma Allah nan shine mahaliccinku. Fa idza kana kadhalika fal wajibu alaikum an takhda'u li awamiri rabbikum. Idan ko kun yarda Allahnmu da Allahnku guda ne, to ai ya kamata ku yi biyayya gare shi, ku gamsu da cewa shi ya aiko ni. Saboda haka sai Allah ya ce ka gaya musu lana a amaluna, ladar ayyukanmu za ta tsaya a kanmu, walakum a amalukum, ladar ayyukanku kuma za ta tsaya a kanku. La hujjata bainana wa bainakum, babu sauran jayayya a tsakaninmu da ku. Idan aka ce la hujjata a nan, ana nufin la jidala wala munaza'a wala khusuma bainana wa bainakum, babu jayayya a tsakaninmu da ku. Kamar Allah yana cewa kar ka yadda ma ku zauna ku yi debate. Ai akwai inda ma ya fito ya ce wala tujadilu ahlal kitabi. Kaga nan magana ake yi da manzon Allah, amma a waccan ayan ana magana ne da mu. A wannan ayan Allah ya ce la hujjata bainana wa bainakum, bi ma'ana la jidala bainana wa bainakum, babu wata jayayya tsakaninmu da ku, tunda kun yarda da Allah, kun yarda da littafin Allah, ku je ku riƙe. Mu ma mun yarda da Allah, mun yarda da Alƙur'ani, mu je mu riƙe. Me ya ƙarshe? Allahu yajma'u bainana, Allah zai haɗa tsakaninmu a ranar tashin kiyama, wa ilaihil masir, kuma makoma dama tana gare shi, makoma tana gare shi. To sai Allah ya ce a gaba,
والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد.
Wallazina yuhajjuna fillah, kaga abin da Allah ya ce ma annabi ka gaya musu la hujjata bainana wa bainakum, babu jayayya a tsakaninmu, babu jayayya a tsakaninmu, wato kenan babu debate, babu muƙabala, babu husuma a tsakanin mu da ku Ahlul kitabi, Kirista ko kuma Yahudawa. Kaga wannan ke nuna cewar ba daidai ba ne ma a tsaya a yi debate da su, sai idan wannan debate ɗin an tabbatar zai samar da natija mai kyau. Amma gaba ɗaya muƙabala da kafirai Allah ya hana, babu dalilinsa. To sai Allah ya yi gargaɗi, wallazina yuhajjuna fillah, waɗanda suke jayayya game da Allah. Da aka ce yuhajjuna, suna gwada hujja, shine yuhajjuna, wato yujadiluna fihi, waɗanda suke gwada hujja game da addinin Allah, min ba'di mastujiba lahu, bayan duniya ta amsa kiran manzon Allah,
Sallallahu alaihi wasallam.
bayan Allah ya aiko annabi Muhammad, sai zamanto mutane suna ta karɓar manzon Allah, ana ta musulunta, sai aka samu wasu manyan masu wa'azi kafirai suna jayayya game da gaskiyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine sai Allah ya ce hujjatuhum dahibatun inda rabbihim, hujjarsu ɓatacciya ce a wajen Allah. Duk mutumin da zai tsaya ya yi muƙabala a kan annabi Muhammad ba gaskiya yake ba, wannan hujjar banza ce yake da ita a wurin Allah. Sai ya ce kuma wa alaihim ghadabun, akwai fushin Allah a kansu. Duk wanda zai jayayya game da gaskiyar musulunci yana da fushin Allah, walahum azabun shadid, kuma suna da azaba mai tsanani. Wannan azaba mai tsananin kar ka ɗauka sai an je lahira, yana iya yiwuwa daga duniya a sake haɗa wa mutum a lahira, sannan kuma ya zama ko masa a kiyama. Tana yiwuwa kuma ba zai samu azabar ba a duniya, amma azabar tana jiransa a lahira. Tana yiwuwa kuma Allah ya haɗa mai azabar a duniya amma ban da lahira idan Allah ya nufe shi da shari'a. Amma babu makawa, duk mutumin da zai tsaya jayayya a kan ƙarya, kar ka ɗauka wai sai Ahlul kitabi, la. Ai abin da Allah ya ce wallazina yuhajjuna, kaga ba ana magana ne akan kafirai kaɗai ba. Duk mutumin da zai tsaya ya yi gardama akan ƙarya, Don za ka samu malami yana ƙoƙarin kare ɗariƙarsa ko yana ƙoƙarin kare manufarsa, kuma ya san ƙarya ce, ya sani wallahi, amma zai tsaya ya ta ƙoƙarin karewa. Me zai faru gare shi? Wannan aya tana aiki a kansa. Wallazina yuhajjuna fillah, duk waɗanda za su yi jayayya akan addinin Allah, Allah ya ce hujjatuhum dahibatun inda rabbihim wa alaihim ghadabun. Nasani hujjar su ɓatacciya ce a wurin Allah. Saboda haka ba wai sai kafiri kaɗai ba, duk musulmin da zai yi hakan to ka tabbata mako masa ba za ta yi kyau ba. Saboda haka yasa Allah yake cewa kamar a suratu Gafir, wajadalu bil batili liyudhidu bihi al haqq. Idhabul haqqi shine ibtalul haqqi. Saboda haka idan aka ce dahibatun ana nufin batilatun, batilatun inda rabbihim. Don haka duk mutumin da zai kare ƙarya, wannan alkawarin yana kansa, babu ko shakka. Kar ka ɗauka kuma sai kafiri, hatta musulmi. Saboda haka wannan ya fi haɗarin, ya fi girma a kan lauyoyi, saboda lauya sana'arsa ce, don wani azzalimi zai taho ya yi ƙoƙarin bashi kariya. Duk mutumin da zai kare ɓarna da wanda zai kare ƙarya, abubuwa guda biyu nan za su hausu da shi: fushin Allah da azabar kiyama. Wa alaihim ghadabun wa lahum azabun shadid. Bare ma akwai hadisin Abdullah bin Umar ya ce sami'tu Rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah yana cewa man khasama fi batilin, duk wanda yayi jayayya don ya kare ƙarya, wa huwa ya'lamuhu, idan ya sani. Saboda zaka samu wani jahili ne, saboda haka saboda jahilci ya ɗauka ɗariƙarsa gaskiya ne, saboda haka ya ta kwaɗa rantsuwa, ya yi ta magiya, ya ɗauka gaskiya ne. To idan akwai jahilci yana da uzuri. Abinda manzon Allah ya faɗa, man khasama fi batilin wa huwa ya'lamuhu, duk wanda zai yi jayayyan kare ƙarya yana sane, sai manzon Allah ya ce lam yazal fi sakhatillah, ba zai gushe ba a rayuwarsa har ya mutu yana cikin fushin Allah. A cikin fushin Allah zai mutu. Manzon Allah ya ce hatta yanzu a anhu, sai fa idan Allah ya datar da shi ya daina wannan jayayyar kafin mutuwarsa. Wannan hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisin 3597. So kaga ya dace da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a wannan aya. Me Allah ya ce a gaba? Allahu alladhi anzala alkitab.
الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب.